Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin kuma wannan tasha tamu mai albarka, wato Shahidan Mu TV. Sunana Zainab Abdullahi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa in faɗi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ya fi soyuwa a gare ni fiye da abin da rana take haskawa. An karɓo daga Anas bin Malik yana cewa faɗin subhanallah yana tsinke zunubi daga jikin bawa kamar yadda ganye yake tsinkewa daga jikin bishiya. An karɓo daga Abu Zarril Gifari ya ce, Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, in faɗa muku abin da ya fi soyuwa ko kuma kalmomin da suka fi soyuwa a wurin Allah subhanahu wa ta'ala su ne mutum ya ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Waɗannan tasbihi yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake kusanta bawa zuwa ga Ubangijinsa. Shin me muke jira wajen neman tsira, gafara da kuma neman kusanci wurin Allah subhanahu wa ta'ala? Babu abin da ya rage face muna karanta wannan tasbihi. Insha Allah ya abin da nake tafe da shi kenan a daidai wannan lokacin. Ku kasance tare da ni a wani lokacin domin jin me nake tafe da shi. Sannan kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, shi zai ba ku damar kasancewa tare da mu a koda yaushe. Zainab Abdullahi, Shahidan Mu TV.